Kira kana amsawa, wanda ya kwankwasa kana buɗewa, ko ba tambaya kana badawa, ko bai ya gudu yau ba da kowa, tunani na ya gushe, kai ne mafatata. Wane ne irin ka annabi maulana? Wa ya taho ya zo da ɗaya hanyar suna, na ka taimaka in ganka idanuna. Ƙauna ce ta sa ina zargin kaina, yaya zan yi ne in ganka wuta? Kai can gidan da bai gama aikiwa, makon da ya ga wanda bai ji masoyiwa, ko bai tsangwama ba zan bar begewa, ko wani lokaci ba zan sassauta ba, shi ne annabin da yake mun gata. Ku yi kallo ku gan shi, shi ne Muhammadu, bayan nan ku ce da shi ɗa biyu, ka sha taguwa ina wani bashi ba, in ka so kashe su ko da sun tuba. Ya jinkirta ya wuce sauran gata, ya ɗau duniyar ga Allah na tata, wutar gunkina ana yayata ta, shi ne annabin da ya ruguje shirka, wato rabbana ku shi ya kamata. Na gode wa Mustapha ya yi gata, na rigisan saka shi ni na azurta, ya yi garkuwa da duk mai cutata, yaya na kaɗa da janda mara fada, ni masa baituka uban makusanta. Sarki rabbana amsa roƙona, dan sama fi gata, roƙon da nake Allah mai na kake in gankan gota. Sarki rabbana gwani ba ne tina, bai safiya dare shi ya rana, matoci na so da yi wa masoyina, tara mun shiri ka haskaka kirjina, na baitukan ya sun cancanta. Allah rabbana ka ƙara salatinka, mun almusu ba rasulu masoyinka, shi ne kai kira ya ganka ya kalle ka. Har alai ka sa ciki da sahabbansa, ba ni barin su duk yabo in zan yi. Shehu Tijjani ya zame mana tsani, Shehi Jiyali ya sake raka ni, wasu zamani ka sake kula ni, jabu zai zuwa su zo gani da rauni, jikan annabi uban raba kyauta, bayan gaisuwa gurin makusanta, baitocin da ne za na karanta, Allah haskaka ta har in gama ta, inda kuskure ciki gafarta mu, dukan ayyuka da shi na yawaita. Na kare gudu ban ga masoyi ba, na shiga hallaka ban ga macecewa, kowa zan tuna sai in ga mai kaiwa, wannan annabi ban gairi ne ba, kafin na yi faɗi yake kwakwance ta. Kowa zai riƙe sai in ga ya bar ni, dangin uwa suna tutture ni, rigi duniya suna tozarta ni, ga kuma zuciya tana sassarge ni, burin da take ummi su mota. Ga zafi na san kana yi mun cara, ba ni da sahibi abokin yin shira, kullum ƴan uwa suna yi mun kyara, ga cuta ta san ka ta yi mun kanta, ga kuma yan uwa suna wata kyamata. Babana da ni da shi mun yi wurata, tuntuni ya mace ina yaron tata, babata da ɗai ko ba ta kyamata, kullum in na zo tana da rashina, wannan annabi da shi za mu rabauta. Ya cinye Yahudi ya kama nasara, Ya ci Balarabe su wane ne saura, ya je har garin su sun yi gudun tsira. Ni ko ɗauki tambari na ce gashi nan, wane ne ya ja da kai ma bambanta? Sanni da gaske mai gidan Aisha da Hafsa, Allah ya gare shi baya da gabansa, wanda ke musu da kai ya ci ubansa. Allah ta da nisa kar da kabeginsa, ba wani bincike wuta ya yi shige ta. Sun ce babu annabi na ya bani, sun kore da Mustapha ka sauke ni, sun kyame da annabi na kaso ni. Jagoran zuwa da kai na ke kundi, kowane zamani ma'aiki ne kundi, mai kyawun sifar da ya zarce misali. Bayan annabin mu kai kowa baya, kowane mai faɗi a nan ya taƙaita. Shi kore shi ya wuce kuma ya dawo, ya kame ganin da ɗai ba mai yawo, mai gaba yau da kai ya zama dolo, jabu da zuwa bibi sha kallo. Wanda ke yaban ka baya yin kwanci, mai neman ka da baya yin bacci. Ya mamu da rayuwa ta yi ɗaci, ga wasu riƙe ta da yi musu naki, sun manta da kai ake samun yanci. Nan ne zan tsaya ba gajiya ne ba, awalin fada ne da bai iya komai ba. Zauna lafiya da hamana tuba, sannu Balarabe